Besides the Quran. To wannan ita ce gaskiya tsirara ta malam. Duk abin da ka san kana yi na addini from beginning to the end, dukka ba daidai kake yi ba, duka duk mutukar a bakin wannan malaman ka koya, wallahi is 100% conjecture, conjecture, 100% is not correct. All in all is wrong, totally and absolutely wrong. Wallahi ba daidai kake addini ba. Mutukar kana addini ba not based on the Quranic concept, ba yadda Qur'ani ya faɗa ba, you are indeed beating about the bush. Wallahi ka bar jaki ne kana ta dukan taiki.
Malam, game da wannan malamin fa, wa Inyas, aji suna zuzuta shi.
Ba ka ce shi ya kago kowa ba wanda ya kago shi.
Inyas kenan.
Ni ka san ni na ga hoton sa tsoron sa nake. Ba shi ne ba kwala kwala idan nan.
Ba wannan tambayar ta iya zama da su tunda ba shi muke buƙata ba. Zan tunatar da wani abu da Allah ka tambaye shi, tunda wannan salloli na raka'o'i tunda babu su a Qur'ani misali, ya kawo mana sallah a Qur'ani, kuma sai kuma sai mu ji wannan wanda muke yin za su zo ko ba za su zo ba, wannan wanda muke da
Ai ban fahimci.
Wato abin da yake cewa shi Shehi Inyasi ba shine a gaban mu ba. Shi wannan tilka ummatun qad khalat ne da baka.
First of all, you have to explain it to me. Maybe shi maganan da yake.
Eh, to bari Hankali kana na fuskantar kana buƙatar karuwa, ka fahimta?
No.
Ni ma kuma yana karuwa a bayanin da ake. Inyas ba ruwanmu da shi. Yawa, a'a, ai muna buƙatar karuwa ne malam, ai ba mun zo abin nan ba ne, ka fahimta? Misali mu muna sallah ne da raka'o'i. Yawa.
Maybe yana ɗauka. Da Allah yana jin wasu da suke bayani kan shi yana da wani matsayi a addini, ya mallaki wani ɓangare na
rayuwa.
Na ma ba da rahama ko wani la'alla ko shi abin na mishi raɗe raɗin kamar kin in yarda da shi ko bin shi kar ya shiga wani hatsari. Don aka ƙara fito mishi da shi fili, irin kamar akwai wani
Shi zai bani amsa.
A wai da ka dan maimaita.
Ai bayani ya
Na farko farawa,
Maybe kai haɗa da wasu ma bayan shi.
Shi Shehi Ibrahim Inyasi dai na ga hotonsa a ƙofar gidan Na'ibi. Kawai dai na ga hoton haka ya zare mun ido. Ka gane? Amma ni a live ban taɓa ganinsa ba. Yana da rai, ya mutu, da gaske ma an yi shi, ba a yi shi ba, ba zan iya cewa komai a kansa ba. Kaji ɗaya. Na biyu, bari mu kaddara, mu ɗauka, mu zaci, mu yi tunanin mai yiwuwar watakila an yi shi. In an yi shi, tabbacin cewar he never possesses any power, he is powerless creature, powerless human being. Ba shi da ikon rayawa ko kashewa, mutum ne. A genuine reason for that is he is now dead. He is what? Dead. Ya mutu. In sura number 25, Suratul Furqan, Allah ya ce da mu wa tawakkal ala
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wa tawakkal, ka dogara, alal hayyi, ga rayayye, wanda wa? Allazi la yamutu, wanda baya mutuwa, shine Allah ta'ala. Kenan in aka ce ga wani shehi, duk shehun nan gaba ɗaya in ka tattaro da su gaba ɗaya yanzu they are dead and they buried under the ground, sun mutu an binne su a ƙar. Ba ka ba ne? To where is the power to forgive? Ina power da za su iya gafarta wani? In fact ma tukun, in har suna da power to forgive sins, su aka sabawa? The only person da yake da iko ko da mai yafe laifi shi ne wanda aka saba wa. To ai kai shehi ba kai aka saba ba, to shi kake da ikon ka yafe ko ka gafarta? Allah ake sabawa, to Allah ake neman gafara a gurinsa. Ka gano wannan? Saka wannan shehi da kai tambaya a kansa, da shi da sauran shehunan duk duniya da na lahira da imamai ga baki ɗayansu, Da ustazai da anakallahu da ya sayyadai da shaka-shakai da su akarmakallahu akarmakallahu da sahabbai da waliyai da annabawa da kowa da komai. In kullu man fis samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Sura 19, Suratu Maryam, Allah ya ce in kullu man fis samawati, dukkan wanda ke cikin samai, wal ardi, da ƙasa, dukkan su gaba ɗaya kaf, rayayyun su da matattun su, illa atir rahmani abda, za su je wa Allah a matsayin bayi ne, ba su da ta cewa, bayi ne sai yadda aka yi da su. Sadaka babu wani mutum kowa shi a duniya da ya sai ba da aljanna, bai isa ba, bai ma san inda take ba. Yayi ta kansa shi ma in yana iyawa, ya kwaci kansa tukunna. Ka gano wannan? Ba wani mutum kowa shi a doron ƙasa da ya isa ya ma wani rahama, ko ba wanda ya isa ya ceto duk duniya da lahira in banda Allah. Shi kaɗai ne yake yin ceton, ba da ka ba. A cikin Suratu Zumari, sura 39.
قل لله الشفاعة جميعا.
Yasa.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Kul, annabi ka ce, lillahi, lamul mulki, lillahi, na Allah ne shi kadai, ash-shafa'atu, ceto, jami'an, kaf. To ina su shafa'ati yawmal qiyamati haqqun fa man lam yu'min biha lam yakun min ahliha? Cewa annabi zai ceto a je gun wannan annabi ya ce ba zai iya ba, a je a ƙarshe a je gun annabi Muhammad. Da ceton da shehunne za su yi a cikin aljihu, riga mai aljihu 70,000, ko da aljihu a sa mutum 70,000. Na ce ai ko mutum goma goma aka ɗiba ya sirrin jaye shehin, wallahi sirrin jaye shahwan. 70,000 times 70,000, how many millions? 70,000 times 70,000, almost 1.44, 144 million. Ta ina mutane ka ɗauka rungume su kai kaɗai ka shiga kai su aljanna? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ya ce lillahi shafa'atu jami'a, ceto kaf na Allah ne. Me isa? Sai Allah ya faɗi dalili, domin lahu mulku samawati wal ard, shi kaɗai yake da mulkin sammai da ƙasa, baya sharing mulkin sa da kowa. Sovereignty, his sovereignty, da mulkinsa da powersa encompasses everything and everybody. Wahdahu la sharika lahu. Summa ilaihi turja'una, sannan ilaihi, gurinsa kadai ne, turja'una, za a mayar da ku. Kowa gurinsa zai koma, har shehin, kowa gun Allah zai koma. Shi shehin ya ma koma tuni, ya riga kama koma, ya yi kwana tuni, ya tafi gurin Allah. Dole kowa koma gurin Allah zai saka, ba wanda yake da wani iko. Har Yesu Almasihu bai da ikon gafartawa, bai da ikon bayar da aljanna. Su ma Kiristoci sun yi batan hanya gaba ɗaya. Sai mun dunkule mun zama bayin Allah, mu nemi aljanna a gurin Allah. Ta hanyar me? Ta hanyar bin umarninsa da barin hannunsa. That is the only way, the only way, the only chance we have to make heaven. Wallahi ita kadai, the hard way, the only way. If you want to make heaven, follow strictly what was being revealed to you from Allah. Obey the do's and the don'ts of Allah. Do what Allah asks you to do and keep yourself away, very far away from whatever He enjoin you not to do. Wato imtisalul awamiri wajtinabin nawahi, yin abin da Allah ya ce, bin umarninsa, al'awamiru, da kuma ijtinabin nawahi, nisantar hanin da Allah yi. Ya ce a yi ka yi, ya ce a bari ka bari. Wannan ita kaɗai ce za ta sa ka zama mutumin ƙwarai fa a gurin Allah, ka shiga aljanna. Reverse is the case, da ka kishiyar haka to shikenan, sai hellfire, sai wutar jahannama. To wannan ita ce zahiran magana. Sai me kuma?
Sai a rufe da addu'a kawai.
Ba mun san.
Sai addu'a ko ba da saka da alheri. Allah ya saka da abin da muka ji, Allah ya sa zama amfani a gare.
Malam Sabiru shi zai ba da addu'a.
Malam, karatun nan da man da na sanar ne ko?
Ba da makarin da ya ko kuma lo ashiru ansaniya.
Ai duk dai hasana din ce.
Haruna ba.
Eh, a to abin yake, ai ban san karatun ba tukunna. A fito da karatun.
جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة. To ita ce za ka yi mana bayani a kai.
Arama, bismillah.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Harafi ɗaya hasana ne.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Eh, harafi ɗaya hasana ne, harafi biyu ma hasan. In ka zo da shi, falahu asharu amsalha, kana da 10 kwatankwacin ta. Ka san malamai suka ce in ka karanta Qur'ani harafi ɗaya lada 10. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, ladan ka 190. Amma sai ka yi sallah irin tasu mai raka'o'i, ka bi jam'i, kuma an yi sa'a Allah ya karɓi sallar, sannan kake da lada 27. Ya gani ko? To abinda Allah yake cewa, ita goma wannan goma ta arziki ce. Falahu asharu amsaliha, kana da 10 kwatankwacin ta, wato gomiyan goma ta arziki. Kamar ka ce kai wani ya mun goma ta arziki kenan. Goma ba iya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Goma ta arziki ce, wato goma da kawai ba wanda ya san adadin ta sai Allah. Da ya ce ashir amsaliha, falahu ashiru, ashiru, ita ashiru ɗin nan ita ce kuma Laraba suke faɗanta in za su faɗi taro don a nuna yawan abu. A cikin sura ta 6, suratul An'am, aya ta 128 zuwa 129, ya ce ya ma'ashar
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Yace ya ma'asharal jinni, daga ashara aka samu ma'ashara, ashara, ma'ashar, wato taro goma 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 goma, gomiya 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 ba iyaka, shine ma'ashar. Kiran ka ce falahu ashiru amsaliha, yana da gomiya ba iyaka, goma ta arziki ce. Wato in kai hasana kana da gomiyoyi goma goma. Shi Balarabe in ka ce goma ka kare kirge, to sai dai ta ninka goma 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 goma. Shine a turance muke ce mata wato decimal metric system. In ka kula, in ka ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, ka je 9, ƙirga kare. In ka ce 10, sai dai ka dawo ka ɗauko 1 and 0, goma ce. In ka tafi 11, 12, duk a cikin goma ta farko kake. Da ka je 20, goma ta biyu, 20, da ka je goma goma ce za ka ta buga, iya lissafin anan zai kare. In ka je 100, 1000 ko in ka je 10,000, 100,000, sai ka tafi 1 million, 10 million, 100 million. Da ka je 1000 million, ka tafi 1 billion, 10 billion, 100 billion. Da ka je 1000 billion, sai a kira ta 1 trillion, 10 trillion, 10, 100 trillion. Da ka je 1000 trillion, sai ka koma 1 quadrillion, 10 quadrillion, 100 quadrillion. Da ka je 1000 quadrillion, sai ka koma me? 1 quintillion, 10 quintillion, 100 quintillion. Kenan duka 0 0 0, duka goma, ma'ashar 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 ce. Kaga ya zama ma'ashar ma'ashar kake ta yi. To shine ya ce yawa rules for divisibility. Any wato rule din divisibility ya tafi under common denominator of 10, daga 10 ake, shine metric addition. To shikenan, in ka ɗauki littafin Lacombe's metric edition na mathematics upper standard, wato za ka duk irin wannan metric addition din under based on numeric system based on 10. Asara asara shine ma'ashar ma'ashar ma'ashar.
Ita ta zo a cikin am yaquluna
Yawwa, cikin suratu Saba'i ba da ya ce fa ma balagu mi'shara ma atainahu fa'tu bi ashri suwarin, yawwa, misli muftariyatin wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Suratu sura ta 11. Ku zo da ashari, ita ce dai, kuma ita ce ma can ta Saba'i ma ita ce. Fa ma balagu, ba su cimma mi ishara 1 over 10 Mi ishara ma atina fa kazzabu rusuli. Kenan ashara. Saboda iya yadda abin yake, sai ka koma kan izin lillazi, kan izin sai ya ce
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Ita kenan karatun. Lillazina, ga waɗanda ahsanu, man ja'a bil hasanati, duk wanda suka kyautata kenan suka zo da hasana, falahu asharu amsalha, falahu khairun minha, alhusna wa ziyada. Wallahu yudaifu liman yasha. Baka ga hasana ƙwaya ɗaya sai ta koma wajen 700 ba, da ya ce masalul ladzina yunfiquna.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
fi kulli sumbulatin. Wallahu.
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce masalul lazina, misalin waɗanda yunfiquna suke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu, fi sabilillahi, don gina addinin Allah, kama sali habbatin, shi wannan dukiyar da ka ciyar hasana ce ai. To kamar sali habbatin, kamar ƙwaya ce, ambata sai ta tsiro da saba'a sanabila, zangarniya guda bakwai. Kaga za a yi falahu asharu amsaliha, za a yi ta yin gomiya gomiya gomiya. Zangarniyan nan guda bakwai, fi kulli sumbulatin, a jikin kowace zangarniya, mi'atu habbatin, sai aka samu ƙwaya guda 100. Wai mai kun Allah kawai ya ce maka 700, a sai ya nuna maka ya iya multiplication kenan. 7 times 100 is equal to 700. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin.
Komai akwai.
Ha ba malam, a kowace zangarniya akwai guda 100. Akwai subtraction, akwai multiplication, akwai decimal, akwai fraction, akwai vulgar fraction, akwai equivalent fraction, akwai abin nan mixed fraction, akwai like terms, like fraction, akwai unlike fractions. Duk lambobin da babu wanda babu a cikin Qur'ani. To an samu 700 da ƙwaya ɗaya, kaga ina asharu amsaliya? Ai asharin wato ma'ashar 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 ne.
Wannan karatu ma suka yi mana ya ba.
Yawwa, a can baya ko? Yawwa, to aha, ya ce wallahu yudaifu liman yasha. Allah ma yana nirruban yawa, ya ninninka ya ninninka wanda ya so. Ai ta riba, ai ta riban yawa.
Idan karatun Qur'ani mutum ya ɗaya malam. Sai abu da Allah ya
Sai illa masha Allah. Shi sa ai Allah dan yana son ku shiga aljanna ya ce ku raba dare ku ta karatun Qur'ani, warattilil Qur'ana tartila, ku ta karanta, ku ta karanta. Saboda kawai shi Allah ya dage so ke shi kun shiga aljanna. Mutum shi kuma ya dage sai ya shiga wuta.
Munan duba ne da sai dai kwatankwacin kawai mummunan za a
Shi kuma mummuna sai mummuna. Ai mummuna ita ma fa adalci ne. In kai mummuna ka ga mummuna.
Mummuna ba wurin kirkota.
Eh. Ita mummuna ta Allah ƙwaya ɗaya fa mummuna ce. Insha Allah mummunan nan ta Allah ƙwaya ɗaya wato mummuna ce. Wutar jahannama nan wallahi ba ta da daɗi, ba ta da kyau, ba a iya amince mata.
Da gasan na kan alwala. Su ɗaya hadisi su abin da suka ɗauka kamar lara wani abu ne wanda yake kamar ƙwayar dabino. In kai da a baka ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Irin dai ma ki Allah Allah a jefa kwanda kwal kwal a cikin tasa.
Eh, to haka ta ɗauka.
Ta ɗauka haka Allah ke bara wato in aka baka suka tare da yawa.
Eh, yake da kanka mai
Sai a ce kana da lada kamar girman dutsen Uhudu. Ba haka ba ne ba.
Kuma
Lada ba wani abu ne a amince da kai.
Kuma mummunan da ƙwaya ɗaya ita ɗin wuta take mutum.
Mummuna kwaɗe da mawuta take ga mutum. Ai mummunan ba wani abu ba ne. Allah ya fushi da kai. Wa jaza'u sayyi'a.
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Kaji ko? Sakamakon mummuna mummuna irinta. In kai mummuna mummuna za ka gani. Shi ko ihsani, hal jaza'ul ihsani
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Hal shin jaza'ul ihsani, akwai sakamakon kyautatawa, illa ihsan, sai kyautatawar. Ita ce can lillazina ahsanul husna wa ziyada. Kai kyakkyawa a baka kyakkyawa kuma a yi maka ƙari wanda za a baka sai ya wuce naka wallahi. Irin duk abin da kai mai kyau gobe kiyama Allah zai baka sai nasa ya wuce naka. Shi yasa ce wa ziyada. Ai ƙari. To wannan shine. To alhamdulillah, Allah taimake mu. Ai yawa to.
Salati goma ga annabi.
To ai yanzu da kan ce ai ba sai ai ba.
Ai ba ta
Sai mun gama an sha ba sai mu tambaye ka to ya ake yi.
Allah ya gasa. To mara addu'a. Mara addu'a.
Ni in yi addu'a?
To ya Allah, yadda bakin nan suka zo gurinmu lami lafiya, muna roƙonka Allah, don girmanka Allah, ka mayar da su gidajensu lafiya. Allah, abin da muka tattauna a wannan zaure wanda yake na daidai, to Allah ka tabbatar da mu akan daidai din. Abin da muka yi na kuskure, ya Allah, muna roƙonka don girmanka, ba don mu ba, Allah ka nuna mana kuskuren kuma ka nuna mana gyaran, mu gyara kafin mutuwa ta zo. Abin da muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Allah, muna roƙonka ka haɗa kan musulmi duk inda suke. Allah ka cire rarrabuwan nan da ke tsakanin musulmi. Allah, abin da yake na gaskiya, Allah kar ka sa mu mutu ba tare da mun gane shi ba, ka sa mu gane ƙarara tsirara. In mun gane, Allah ka ƙarfafa zuciyarmu gurin yin aiki da shi ko da duniya ba ta so. Abin da muka gane ba daidai ba ne, Allah ka ba mu ikon gudun wannan abin da daina yin sa ko da duk duniya haka suke yi. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah.
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي أرسل إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، أرسله بالكتاب المبين هدى للناس والجان. لقد فاز من استجاب دعوته وخاب من أعرض عنه في الدنيا والآخرة. جاء بالحجة الساطعة والبرهان القاطع والحق الذي لا محيد عنه. الحمد لله الذي أنزل إلينا القرآن كتابا مفصلا، الحبل الله المتين، العروة الوثقى، فيه حكم ما بينكم وخبر ما قبلكم ونبأ ما بعدكم، وهو الفصل ليس بالهزل، لا تنقضي عجائبه. من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى من غيره أضله الله، ومن قال به صدق، ومن عمل به رشد، ومن اعتصم به هدي إلى صراط مستقيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يخشى ولا نظير له يرتجى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله مصباح الدجى، صلى الله عليه وملائكته في النهار إذا ضحى والليل إذا سجى. فأما بعد، فهو مسلمين، سلام عليكم. Kasancewar muna ta faɗa cewa a karanta Alkur'ani, a san shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi, shi ne kaɗai hanyar tsira ga dukkan musulmi. Karatun Alkur'ani da aiki da shi shi ne zaman lafiya ga musulmi a duk inda suke. A mutane suna nan suna ta karkacewa daga kan littafin Allah, suna ta yin ƙoƙari gurin kare mutane domin kar su fahimci littafin Allah. To shi sa muke ta yin wannan kira, kira na gaskiya, na cewa a dawo daga rakiyar dukkan littafin da aka rubuta shi aka jingina ma addini, a koma kan littafin Allah, domin addinin nan fa na Allah ne, shi ya saukar da shi. Wanda kuma ya saukar da addinin nan, malaman nan da suka yi rubuce-rubuce ba sa nan. To me ya kawo bayan lokaci ya yi tsawo su ta rubuce-rubuce suna yin ƙari akan addini na Allah?
Suna musanya wasu dokoki da Allah ya kafa, suna kawo nasu da su da malaman da suka gada na can baya. A suratul Fussilat, idan kuka duba sura ta 41 cikin Alqur'ani, tabaraka wa ta'ala daidai kan aya ta 39 yake har zuwa ta 44. Allah yake wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, annaka kai taral arda, kana ganin ƙasa khashi'atan, ke kashashiya, fa idza anzalna alaiha al-ma'a, Allah ce yayin da muka saukar da ruwa a kanta ita ƙasar, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta kumbura. Innal ladhi, lalle wannan wanda ahyaha, ya raya ƙasa bayan ta mutu, la muhyil mauta, lalle mai raya matacce ne. Saboda haka ya zama tilas ka yadda cewar za ka mutu, in ka mutu kuma Allah zai raya ka. Innahu, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, mai cikakken iko ne akan komai. Aya ta gaba Allah yake innal ladina, lalle waɗanda yulhiduna, suke karkacewa, fi ayatina, cikin ayoyinmu. Kaji ayoyi, shi Allah alqur'ani yake yin kishi kullum, ba ruwansa da wani littafi na wani mutum, shi qur'ani ayoyin sa yake kishi. Yace la yakhfawna alaina, ba za su ɓuya a gare mu ba. Ba ma ya faɗa a suratu Ali Imran farko farkon nan, yace la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu da yake ɓuyewa Allah. La yakhfa ala Allah shay'un fil ardi wala fis sama, ko a ƙasa ko a sama, ba abin da yake ɓuyewa Allah. Allah yake afa man yulqa fin nar, yanzu shin wanda aka jefa shi a wuta khairu, shi yafi alheri, ka zaɓa kanka a kai ka wuta, am ko man ya'ti, wanda zai zo aminan, cikin aminci, amintacce, yawmal qiyamati, gobe kiyama idan lahira ta yi. I'malu ma shi'tum, to ku je ku aikata duk abin da kuka ga dama. Innahu, amma lalle shi Allah, bima ta'maluna, game da duk abin da kuke aikata, basirin, to yana gani. Aya ta gaba Allah yake innal ladina, lalle waɗanda kafaru, suka kafirce, bi zikri, da alqur'ani, suka ƙibinsa, lamma ja'ahum, yayin da ya je musu, wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani, la kitabun, lalle littafi ne, azizun, gagara badau, ya gagari duniya, ya gagari duniyar mutane, ya gagari duniyar aljanu. La ya'tihi al-batil, Allah yake ƙarya ba ta zuwa masa shi Qur'ani, min bayni yadayhi, ta gabansa, wala min khalfihi, ballantana ta bayansa. Amma in ka ɗauki littafin da mutum yayi, sai ka ga ƙarya a ciki. Ɗebi littattafan malaman ka karanta mana. To shi wannan alƙur'ani me isa ba ƙarya cikin sa? Tanzilun, Allah yake saukarwa ce, min hakimin, saukakke ne, min hakimin, daga Allah gwani, hamidin, abin godewa. Shi Allah gwani ne, kaga ko gwani idan ya hukunci ba a cin gyaran sa. Allah ya ce ma yuqalu laka, ba abin da za a faɗa maka kai manzon Allah, shugaba Annabi Muhammad, illa ma qad qila lirrusul, ko fa irin abin da aka riga aka faɗa wa manzanni min qablika, magabatanka kafin ka zo, wanda suka zo can. Inna rabbaka, lalle Allah mai renanka, lazu maghfiratin, ma'abocin gafara ne, wa zu iqabin alim, kuma shi ma'abocin uquba ne wacce take mai radadi. A gaba Allah yake walau ja'alnahu, da mun sanya shi Qur'ani, Qur'anan a'jamiyyan, ya zama abin karatu ne a'jamiyyan, na yaren da ba na Larabci ba, kamar a ce an saukar da Qur'ani da yaren Katafawa ko Fulatanci, su kuma Laraba ba su iya ba. La qalu, da sun ce laula fussilat ayatuhu, dan me ba a dalla dalla da ayoyinsa ba? A'jamiyyun wa arabi, Allah ya a samu littafi ba ajami da kuma manzo arabiyyun balarabe. Kamar kai ne yanzu kana Bahaushe, a kawo maka wasiƙa da yaren China kuma baka iya ba, kaga dole ba za ka gane ba, sai ka buƙaci a bayyana maka abin da ake nufi, sai ka nemi wanda ya iya yaren. Sai Allah ya ce to kul, ka faɗa musu, huwa, shi Qur'ani, lillazina amanu, ga waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, hudan, to shi shiriya ne. Saboda haka Qur'ani yakan zama shiriya ne kaɗai ga waɗanda suka yi imani da shi. Waɗanda ko ba su yarda Qur'ani kaɗai ya isa i jagoranci rayuwarsu ba, ba zai zamanto shiriya gare su ba. Wa shifa'un, Allah ya ce shi kuma Qur'ani waraka ne ga waɗanda suka yi imani da shi. Wallazina, su ko waɗanda la yu'minuna, ba su ba da gaskiya ba, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, waqarun, akwai wani nauyi da ke hana su ji su gane. Wa huwa, kuma shi Qur'anin, alaihim ama, makanta ne a kansu. Ula'ika, irin waɗannan da ba su ba da gaskiya da Alƙur'ani ba, Allah ya ce yunadawna, ana ta kiransu, min makanin ba'idin, daga guri mai nisa. Sun riga sun yi nisa cikin karanta littattafan da ba na Allah ba. Haka a cikin dai suratul Fussilat, in ka dubi aya ta 26 zuwa ta 30, Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kafirai ne ke cewa la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan Qur'ani, kar ku je ku saurari karatun Qur'ani, walghaw fihi, ku yi lagaw a ciki. Lagaw zancen banza. Su ko musulmi dama wallazina hum anil lagawi mu'ridun, su in magana ta banza ce sai su kau da kai, ba ruwansu da ita. To ku yi lagaw a ciki, ku yi zancen banza a ciki, wato talking at random, insolently and loudly, ku ta ihu da kuwa, ku rubuta abubuwa waɗanda suke na banza ku kara a jiki. Litahsabuhu min alkitabi, shine littattafan tafsiran nan naku. Dan ya ɗauka wannan abin da aka kara aka rubuta a gefe min alkitabi, shi ma daga Qur'ani. Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi, baya daga cikin littafi. Wa yaquluna ala Allahi, suna faɗa magana ne alkaziba ta ƙarya su jingina ma Allah, wa hum ya'lamuna, suna sane. A cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce idan ku yi lagau cikin Qur'ani la'allakum taghlibuna, in ji kafirai suka ce in ku yi lagau la'allakum taghlibuna, sai ku ci nasara. Allah ko sai ce falanuziqanna alladhina kafaru, lalle sai mun ɗanɗana ma kafirai azaban, wata azaba, shadidan, mai tsanani, wala najziyannahum, sai mun sakanta musu, aswa'a, da mafi muni, allazi, abin da kanu suka kasance ya'maluna, suna aikatawa. Aya ta gaba Allah ka wannan jaza'u shine sakamakon a'da'in lahi, maƙiyan Allah, annar, wuta, lahum, suna da, fiha, a cikin wutar, darul khuldi, gida na dawwama, in sun shiga dimin da'imin babu fita. Jaza'an, sakamako ne, bima kanu, na game da abin da suka kasance, bi ayatina wajahaduna, suna ta faɗa da ayoyinmu. Ka karanta Qur'ani ka ce ga hujja, ga Allah ya ce, mutum ya ce a'a, a rawaito, wance ta rawaito, wani ya rawaito, ana Allah ya ce, kana cewa wani ya ce. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suke cewa rabbana, ya Allah mai renon mu, can gobe kiyama kenan, arinal lazaini, ka nuna mana su su biyun nan, adallana, waɗanda suka ɓatar da mu, minal jinni, daga aljanu, wal insi, da mutane, naj'alhuma, sai mu sanya su, tahta aqdamina, a ƙarƙashin ƙafafunmu, mu tattaka su, liyakuna minal asfalina, domin su kasance daga cikin kaskantattu. Kaji fa, daga cikin aljanu da mutane suna batar da mutane. Saboda haka tun daga cikin aljanu da mutane waɗannan kafiran suke neman a nuna musu wanda suka batar da su, su ko aljanu da mutane me yasa Allah ya halicce su? Sai ka dubi suratul Zariyati, sura ta 51, daidai kan aya ta 56 har zuwa ta 58. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutum ba sai don su bautata ni. Bauta ko ita ce bin umarni da barin hani. Ayar Allah ta ce ma uridu minhum min rizqin, ba na nufin wani arziki daga gare su, wa ma uridu, kuma ba na nufin an yut'imun, su ciyar da ni. Domin Allah shi ke cewa wanda zai yut'imu wala yut'am, shi ke ciyarwa, shi ko ba a ci da shi. Inna Allah, lalle Allah, huwa razzaqu, shi ne mai arzutawa, zul quwwatil matin, ma'abucin ƙarfi mai kuma ikon iyawa. To kaga aljanu da mutane kenan, Allah ya yi su don su yi bauta, amma wasu daga cikin aljanu da wasu daga cikin mutane sai suka kasance suna batar da mutane, suna sa mutane su bar hanyar Allah. Bauta kamar yadda na gaya maka ita ce bin umarni da barin hannu. Haka zalika Malam Abubakar Gumi ya faɗa, idan ka dubi tafsirin sannan Hausa da ya fassara Qur'ani zuwa Hausa, Suratul Maryam, sura ta 19, aya ta 81, da Allah ya ce wattakhazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, kuma sun riki wani wanda ba Allah ba ababen bauta domin su kasance mataimaka a gare su. Sai ya saka lamba ta 1, in ka sauka can footnote, sharhin da ya a ƙasa, ya ce gunki shine dukkan abin bautawa wanda ba Allah ba. Wanda ya riki wani salihi ko mala'iki ko aljani yana bauta masa, to ya riƙe shi gunki kenan. Bauta ita ce bin umarni da barin hannu. Wanda ya bi umarnin da ba na Allah ba, ko ya bar abin hannun da ba na Allah ba, kaji ba, to ya bauta wa mai umarnin ko mai hannun, ya riƙe shi gunki baicin Allah. Kai saboda haka bauta mu da muke ta kiran ku, kira muke ku zo ku bautata ma Allah, ku bi dokokin Allah su su kaɗai, abin da Allah ya ce ku yi ku yi.
Abinda Allah ya ce ku bari, ku bari. Waɗannan malamai da suka yi ƙoƙari, mu bar su da kayansu. A Suratul An'ami, sura ta 6, aya ta 112, Allah yana magana akan su aljanu da mutane wasunsu da ke batar da mutane, ga hanyar da suke bi gurin batar da mutane din. In ka fara tun daga aya ta 112 har zuwa aya ta 116, wanda ya fi ƙarfin kowa sama da ƙasa, Allah ya ce: wa kazalika, haka nan ne, ja'alna, muka sanya, li kulli nabiyyin, ga kowane annabi, aduwwan, muka sanya masa maki, shayatin al-insu wal jinn, shaytanin mutane da aljanu. Wa intasaba shayatina ala al-badal min aduwwan aw ala annahuma maf'ulani, ka qawlihi ta'ala: wa ja'alu lillahi shuraka al-jinn. Su shaytanin mutane da aljanun nan, yuhi ba'dhum ila ba'd, junansu na yin wahayi zuwa ga juna. Ba ma cikin malaman wasu su suka ce wai ai waɗannan littattafan hadisai su ma wahayi ne. To mun yadda wahayi ne, amma gashi Allah ya ce wahayi ne na shaidanu da suke yi junansu zuwa ga juna. Zukurufal qawli, da ƙawataccen zance, gururan, na rudi, bisa ga rudi suke yin shi. Walau sha'a rabbuka, Allah ya ce da mai renanka ya so, ma fa'aluhu, da ba su aikata shi ba. Fazarhum, ka bassu, wa ma yaftaruna, da abin da suke kagowa na ƙarya. Allah ya ce walitasgha ilaihi afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirati. Shi wannan ƙaryar da shaidanin mutane da aljanu suke kagowa, suke yin wahayin ta junansu zuwa ga juna. Walitasgha ilaihi afidatu, zukatan, allazina, waɗanda, la yu'minuna bil akhirati, zukatan waɗanda ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba, domin ta karkata zuwa gare shi. Wal yardahu, kuma har su yarda da shi. Walitasgha jawabuhu mahzufun taqdiruhu وليكون ذلك جعلنا لكل نبي عدوا، على أن اللام لام الصيرورة وتحقيقها ما ذكر، والضمير في إليه ولتبقى إليه إنه يرجع إلى ما رجع إليه الضمير في فعلوه آية سنة ديتي ولو شاء ربك ما فعلوه. Zukatan wanda ba su imani da ranar lahira ba sai su karkata zuwa gare shi kuma su yarda da shi. Wal yaqtarifu, su kamfaci, ma hum muqtarifuna, abin da suka kasance suna kamfata. Allah ya ce afa ghayra Allahi abtagi hakaman ala iradatil qawl. Allah ya ce da manzon Allah ya ce afa ghayra Allahi, yanzu wani Allah, abtagi, shi zan nema, hakaman, ya zama mai hukunci. Ku ji fa. Wa huwa allazi, alhali shi Allah, anzala ilaykumul kitaba, shi ya saukar da littafi zuwa gare ku, mufassalan, dalla dalla, abin rarrabewa daki daki. Ka ji ba? Amma wasu malamai sun ce Qur'ani gundari ne, a dunkule yake, ba a gane shi sai an karanta hadisi. Allah ya ce wallazina, waɗanda, atainahumul kitaba, muka ba su littafi, ya'lamuna, suna sanin, annahu, shi Qur'ani, munazzalun, abin saukarwa ne, min rabbika, daga gurin Allah mai renonka, bil haqqi, kuma da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zamanto daga cikin masu shakka ko kokonto ko tantama ko tababa, min babu tahayyij wal ilhab. Allah ya ci gaba da cewa wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Allah mai renonka sun cika cif tun kafin a haifi waɗannan malaman da suka yi rubuce-rubuce. Allah ya ce kalmomin mai renonka sun cika cif, ba su buƙatar ragi, ba su buƙatar ƙari. Sidikan, bisa gaskiya, wa adalan, da adalci. La mubaddila li kalmati, babu mai musanyawa ga kalmomin Allah. Wa huwa, shi Allah, as-sami'u, shine mai ji, al-alimu, mai ilimi. Wa in tuɗi, Allah ya ce idan ka bi akasar, mafiya yawan, man fil ardi, waɗanda ke a doron ƙasa, yudilluka an sabilillahi, za su batar da kai ga barin hanyar Allah. Kasan mutane Turawa sukan ce majority carry the vote, wai inda yawa yake a nan gaskiya take. To Allah ya ce in ka bi mafiya yawan, batar da kai wasu kaɗan, su ne mutanen arziki, kalilan ma yu'minuna. In yattabi'una, su mafiya yawan mutane da ke kan ƙasa, Allah ya ce ba su bin komi illa zan, sai zato, kaddare. A ce ana zaton haka Allah yake son a masa ibada. Furu'a zanniya. Wa inhum, Allah ya ce kuma lalle su, illa yakhrusuna, ƙarya suke kagowa kawai. Wata ayar ku Allah ya ce qutilal kharrasun, Allah ya tsine wa masu kago ƙarya su jingina masa. To su mutane da aljanu ɗin nan dai sai Allah gobe kiyama zai tara su ya musu tambaya. A cikin Suratul An'am dai, sura ta 6, daidai kan aya ta 130, tabaraka wa ta'ala ya ce ya ma'asharal jinn wal ins, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya atikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba ɗan cikin ku? Da manzanni suka zo, me suke yi? Allah ya ce ya qusuna alaikum ayati, Suna karanta muku ayoyi na. Kaji manzanni gabaki ɗaya da suka zo ayoyin Allah suke karantawa. To mu kuma yanzu gashi an rubuta mana littattafai ga sunan jingim, sai ka karanta su ka yi aiki da su wai za ka yi addini. Su kuma malaman da suka rubuta littattafan da aka ce dole sai ta littattafan su za a gane addini, iyayensu da kakanninsu da ba su karanta littattafan ba, su addinin nasu ya suka yi? Tun kafin a haifi duk waɗannan marubutan ai ana addinin musulunci. Da zai mean cewar su waɗancan da suka yi addini bayan shugaba manzon tsira Annabi Muhammad bayan ya bar duniya, duk waɗanda suka taho bayan shi lokacin ba a fara wannan rubuce-rubucen ba, su addinin nasu ba daidai ba ne. Da me suke yin addini? Ai da Alƙur'ani suke addini. Allah ce wa yunzirunakum, kuma manzannin tunda ayoyi kaɗai suke karanta muku, wa yunzirunakum, suna muku gargaɗin liqa'a, haɗuwa, yaumikum, ta wannan ranar taku, haza wannan. Qalu, mutane da aljanu suka ce shahidna ala anfusina, mun shaida akan kanmu, wa gharratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, wa shahidu, suka ba da shaida ala anfusihim, akan kansu da kansu, annahum, cewa lalle su kanu kafirin, sun kasance kafirai. Kaga saboda haka ashe Allah manzanninsa da ya turo ayoyi suka zo suka karantar, gashi zai tambayi mana aljanu da mutane. In ka koma suratul jinni, su kansu aljanu a cikin uluhiyya izu 3 sura ta 72 aya ta 11, su kansu aljanun Allah yake gaya mana suna cewa wa anna minna salihuna, kuma lalle daga cikin mu akwai na ƙwarai, wa minna, daga cikin mu kuma duna zalika, akwai waɗanda ba na ƙwarai din ba. Kunna, mun kasance ɗara'ika, ɗariƙoƙi ne, ƙungiyoyi ne, hanyoyi ne, ƙidadan daban-daban. A cikin sura kuma aya 14 zuwa 15, su aljanun suka ce wa anna minnal muslimuna, kuma lalle daga cikin mu almuslimuna akwai musulmi, wa minnal qasiduna, kuma daga cikin mu akwai karkatattu. Faman aslama, saboda haka duk wanda ya musulunta ya miƙa wuya, kaji musulunci su ma suka yi, ba su ƙungiya ba ko ɗariƙa ko wasu ƙage-ƙage waɗanda da su ne aka rarraba kan musulmi, su musulunci suka yi, suka ce duk wanda ya miƙa wuya fa ula'ika, waɗannan taharraw rashada, sun nufi shiriya. Wa amma alqasiduna, amma su alqasiduna karkatattun, fakanu sun kasance li jahannama, game da wutar jahannama, haɗaban, su ne itace, su ne kiraran da za a zuba a ƙona a wuta. Kuma sannan su aljanu da Alƙur'ani kaɗai musulmin cikinsu suka ba da gaskiya, ba ruwansu da wannan littattafan naku. Duba suratul jinn sura 72 da aya ta farko da ta biyu. Allah ya ce qul, annabi Muhammadu ka ce, uhiya ilayya, an yi min wahayi, annahu, yadda al'amari yake, istama'a nafarun min aljinni, wata jama'a daga aljanu sun saurari wannan karatun nawa. Faqalu, sai suka ce inna, lalle mu, sami'ina, mun ji qur'anan, karatu, ajaban, na ban mamaki, shine alqur'ani. Qur'anin nan, in ji aljanu, ya hadi, yana shiryawa, ila rushd, zuwa ga shiriya. Kaji su ma aljanu sun gane alqur'ani shine ke shiryawa zuwa ga shiriya. In dai shiriya kake nema ka kama qur'ani. Fa amanna bihi, mun ba da gaskiya da shi, wallan nushrika, kuma ba za mu haɗa har abada, ba za mu haɗa da rabbina ahadan, wani mutum ɗaya da mai renon mu ba. Ba za su yadda su haɗa dokar Allah da ta kowa ba, babu ruwansu da wannan littattafan naku. Kaji aljani ma ya fi ka hankali, musulmin ciki kawai ya ce Qur'ani kaɗai ya ba da gaskiya da shi. Haka a suratul Kahfi sura ta 18 ƙarshe ƙarshen aya ta 26 Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi ahada, ba a haɗa kowa a cikin hukuncin Allah. Aljanu sun gane haka, suka ce Qur'ani kaɗai za su yi mani da shi, kuma Qur'ani shi ke shiryawa. Mai ƙa'idi ma zuwa muku a cikin la imama a nan da ya ce Muhammadu, ya ce Muhammadu ja'a bil Qur'ani, amma Muhammadu ya zo da Qur'ani ne dai kawai. Tariqil huda kuma hanya ce ta shirya shi Qur'ani. Ila kafatul ardi wa ila kafatul ajam, zuwa ga ƴaƴan Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, wa ila kafatul musulmi, ga dukkan musulmi. Qur'ani shine tariqil huda, ta farki na shiriya, tiryan tiryan ilal jannati, zuwa ga aljanna. Kuma ya ce saha, wannan zancen ya inganta. Sannan su dai aljanu, don Allah ƙara tabbatar maka, in ka duba suratul Ahqafi sura ta 46 daidai kan aya ta 29 zuwa ta 32, Allah ya ce wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni, yayin da muka karkato wata jama'a daga aljanu zuwa gare ka, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani, falamma hadaruhu, yayin da suka halarto gurin karatun qur'ani, qalu, sai suka ce ansitu, ku shiru, kowa shiru, saboda girmama qur'ani. Falamma qudiya, da aka kare karatun, wallau, sai suka juya, ila qaumihim, zuwa ga mutanen su, munzirina, suna gargaɗi, su ma sun zama masu wa'azi, suke ta wa'azi akan abal qur'ani. Qalu, suka ce ya qaumana, ku jama'ar mu, aljanu suna wa'azi, Inna mu sami'na kitaban, mun ji wani littafi ka guda ɗaya, Qur'ani kawai, unzila, an saukar da shi, min ba'di Musa, bayan Musa, musaddiqa, kuma shi wannan Qur'ani yana gaskatawa ne lima bayna yadayhi, ga abin da yake gaba gare shi, yana gaskata at-Taura da Injila. Ya hadi, in ji aljanu, shi Qur'anin nan ne ke shiryawa ila zuwa alhaqqi, gaskiya, wa ila dariqin, kuma shi ke shiryawa zuwa tafarki mustaqimin, madaidaici. Duba fa a can, a nan kaga sun ce Qur'anin nan ya hadi ila alhaqi, shi ke shiryawa zuwa ga gaskiya, kai kuma ka bashi ka kama wasu littattafai na daban. Qur'anin nan a can uluhiyya aljanun suka ce ya hadi ila rushidi, shi ke shiryawa zuwa ga shiriya, kai ka bashi ka kama wasu littattafai na malamai irin ka. Kamar a suratul Ma'ida Allah yake shi Qur'anin bayan ya ce a qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, sai ce ya hadi bihi Allah, da shi ne Qur'ani Allah ke shiryar da manitta ba a ridwanahu, wanda ya bi yadda Allah, subul salami, Allah ke shiryar da shi hanyoyin tsira, subul salami, ba na Bulugul Marami ba. Sa'annan kuma ya ce ya hadi shi Qur'anin nan, inna hadha alquran ya hadi lillati hi aqwam, a cikin sura ta 17, suratul Isra. Lalle wannan Qur'ani shi ke shiryawa zuwa ga hanya wacce take mafi daidaituwa.